فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake da amince ba mu dama muka muka halarci wannan masallaci mai albarka domin sallatan sallar Juma'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya sada mu da sakamakon da yake baiwa bayansa waɗanda suka halarci Juma'a a irin wannan lokaci. A makon da ya gabata, ko in ce a karatu na baya, in ba manta ba, na ɗauko bayani akan hadisin Jibril alaihi salam, hadisin da Sayyidina Umar dan Khattab ya ruwaito, inda yake gaya mana cewa suna zaune wata rana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ga tsinkayo wani mutum mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, babu wani alama na tafiya tare da shi, kuma babu wani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya san wannan bako ne. Da ya zo, duk abin da ya faru nan ba wanda da shi faɗa ne. Kai ka isa ka shigo ba da mai martaba kai haka ba na martaba ba, hakimi ma wanda ba kai sa ba. A yau kan soja mana tare da shi na sai akwai yaran shi a wurin, sai ga mun kashe babban sojan nan, abin hakulin shi a rai. Wallahi bai ba mu haɗa shi ba sai bayan da daɗewa gani cewa, "Ustaz, Allah ina roƙon ka alfarma a wurin ce to Allah ku daga girma oga, ku daga girma oga, bai kamata a cikin kana ba da oga ba, bai kamata ba." Abin ta mishi ciwo, kamar ni ina ta ba da ogan shi. Malam shahid, su sahabbai suna jiran umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi. Musulunci ba a ɗaukan umarni wurin kowa sai ga Allah madaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk a wani lokaci da ake din, shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gane kowa ya ba, bai san kowa ya ba. Cike da gaskiya ko ga baya buga shi ko shi yasa bai shakkan ya zo ba, in ya san tare da shi akwai mai tsaro. Fasda bima tu'mar. Ko Allah ya daga ya ba shi garanti cewa kada ba shakka komai, shi yasa ya confidence ɗin shi ce farko. To da yi mamaki, suka yi mamaki, ya za a yi kana tambaya kana ba da amsa? Sai dai tambaya ne shi za mu tashi insha Allah. Ya ce fa akhbirni an al-iman. To yanzu da ka gaya mun abin da ya shafi musulunci, to ina son ka bani labari, ka bani bayani game da imani. Menene imani? Kuma da me da me da me da me ko imani ya kunsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqata.
Farkon ma cin mashi yayi, ba ya da karke, karken ma a nan zai bashi, bai haifa ba ko ba haife shi ba, ba a kuma haifar masa ba, ba shi da wa, ba shi da gani, shi ne mahaliccin kowa da komai, kuma shi ne kadai wanda ya isa ya ba da aljanna, shi ne kadai wanda ya isa ya saba wa gidan wuta. La yas'alu amma yaf'alu, ba a tuhumar Allah a tambaye Allah dan me yake kaza, wa hum yusaluna, amma dukkan kowa za a tambaye shi. Dole zuciyarka ta kudurta girman Allah madaukakin sarki, gabanka su nuna girman Allah madaukakin sarki. Na bakin malam na manja, Allah ji kai shi, ya ce zuciya ta yi itikadi, su gabbai su ittihadi. Zuciya ta kudurta babu kamar Allah, gabbai su nuna a kai aikace cewa babu wani tamkar Allah madaukakin sarki, babu wani wanda zai faɗa a ƙarƙashin faɗa a saɓanin faɗin Allah a shi, kowaye shi, kowane ne. Allah yana gaban kowa, Allah yana gaban komai, dole ka taka haka. Ya zama komai za ka yi, ka yi domin shi shi kaɗai. Yin aikin Allah don wani babu hasaran da ya kai shi. Wani cikin tabi'ai ya zo wurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda. Ya zo ya tambaya, ya ce ya Abu Hurairah, lokacin da ya zo ya akwai jama'a da yawa gaban Abu Hurairah, sai ya jikin tambayar nashi saboda yana so a gaya mashi wani bayani ne mai muhimmanci. Sai bai tambaye shi a cikin jama'a ba, sai da aka rabu sai ce ya Abu Hurairah, ina son ka bani labarin abin da ya faru ko wani abu da kaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za ka kamancewa da shi ba. Abu Hurairah ce wallahi ko zan gaya maka. Da ya buɗe baki zai faɗa bayanin sai ya sume. Abu Hurairah su ne karo da farfado. Da ya buɗe baki zai bayanin wannan abin da zai faɗa, ya ƙara sumewa. Sai da ya sume sau uku sannan ya faɗa abin da ke so ya faɗa. Me ke so ya faɗa? Yana so ya bayani ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa game da waɗanda za a fara ma azaba a wuta ranar alkiyama. Mutane na farko wanda za a fara za su cikin gidan wuta a ranar alkiyama, shi ke so ya faɗa a lokacin. Ya ce ba zai manta wannan ba rayuwar shi ba. Mutum na farko malami ne, masanin alkur'ani, mai aiki da alkur'ani, mai wa'azi. Allah zai ce mishi a kiyama, na baka alkur'ani, me kai da shi? Ya ce na karanta da littafinka, na yi wa'azi, na yi kuma aiki da abin da ke cikin shi daidai gwargwado. Allah ce ya kayi, amma da wa kai? Dan wa kai? Ya ce dan kai rabbul izzati wal jalali. Allah ya ce kalla, ba dan ni kai ba, ka yi da a ce maka malami, kuma an ce maka wata direct. Ɗaya na biyu, na biyun shi kuma jarumi ne mai jihadi, bal a fagen yaƙi ma ya mutu. A kun ga duk wanda ya mutu a fagen yaƙi mai ta kaddara mishi mutuwar shahada ko? Allah zai tambaye shi ya kai ya Ubangiji, na yi yaƙi saboda kai, na ɗauka addinin ka, na yi kaza, na yi kaza, a ƙarshe ma dai ya Ubangiji a fagen yaƙi na mutu, a fagen yaƙi ka ɗauki rayuwa na. Sai Allah ya kai ba, amma dan wa kai? Ya ce dan kai kaɗai ya Ubangiji ne wannan abin da ne. Sai Allah ya ce mishi kalla, ka yi dan a ce maka sadauki ne, ko ka yi dan a ce maka barde ne, ko ka yi dan a ce maka jarumi ne, ka yi dan a ce babu kaman ka, dan a ce maka mai kwazo, dan a ce maka mai ƙarfi, ya ce maka wata direct.
Da dukiyar shi, mai taimakon al'umma da dukiyar da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce mishi, me kai? Ya ce, ya Ubangiji, hakika ka bani dukiya, na tallafa ma addinin ka ya Ubangiji, na gina masallatai, na gina makarantu, na taimaki mabukata, na taimaki gajiyayyu, na tallafa wa marayu, na tallafa masu ƙaramin ƙarfi, na tallafa wa mabukata. Allah ce duk kayi, amma dan wa kai? Dan wane kai? Ya ce dan kai ya Ubangiji ne kadai. Allah ya ce kalla, a kayi ne dan a ce maka mai taimako, kuma an ce maka kai ka gidan wuta. Wayannan mutane guda uku, wayannan nau'ukan mutane guda uku, su za a fara masa cikin wuta ran alkiyama. Su uku nan duk mai kai su gidan wuta wayannan bayan Allah ga baki ɗaya? Saboda sun ɗauki aikin Allah sun yi don wasu. Kisa daga cikin imani da Allah, dole ka yadda ba a bauta ma kowa sai Allah. Ka yadda ba a yin aiki, ba a barin aiki don kowa sai Allah madaukakin sarki. Al-imani billahi da taƙaice wa mala'ikatihi, sannan ka imani da mala'ikun Allah, akwai su. Mala'iku halitta ne masu tsarki da Allah ya halitta. Babu kuma wanda ya san adadin mala'iku sai shi kadai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta yi kuka, tana nishi irin na wahala a kama kala, kuma ta cancanta ta yi wannan kuka ne, domin babu wani wuri a sararin samaniya tun daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai da za ka sanya tafi kafarka a wurin face akwai mala'ika a wurin. Sama ta yi nauyi. Mala'ikun nan gaba ɗaya yusabbihuna Allah laylan wa nahara. Aikin su tasbihi, aikin su tahmidi, aikin su tahlili, aikin su tsarkake Allah, aikin su girmama Allah, aikin su yi ma abin da Allah yake so. Ana faɗa Baitul Ma'mur, duk safin duniya sai mala'iku 70,000 sun sujada a Baitul Ma'mur. Daga nan kuma in sun yi sun wuce kenan, ba za su sake dawowa ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ya isa magana yawan mala'iku ya isu in maka kalli mala'iku kawai da Allah wakilta su ko wuta ran alkiyama. Mala'iku kawai da Allah ya wakilta su su jawo wuta su kawo ta filin kiyama. Ya ce za a zo da jahannama ran alkiyama, akwai sarka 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 a cikin jahannama guda 70,000. Kowace sarka akwai mala'ika 70,000 suna riƙe sarka guda ɗaya. Za su jawo wuta suna jan su tana suna jan tana jan su. Ka ɗauki sample yadda ake jawo bajimin sa ana gobe sallah. Igiya a hanci ko igiya a ƙafa, na gaba na riƙewa, na baya na ja, ya suke da safi sabilillahi. Har aka ce gafara sako. To suran ta yana haka, mala'iku 70,000 sau 70,000 sun kai nawa? Mala'iku guda biliyan 4, biliyan 4 da miliyan 900 su suke da wuta a ranar kiyama. Bar mana da gidan rediyo, mala'iku guda dubu sau 4,000, dubu sau 4,000 da miliyan 100 su ne za su riƙe wuta a ranar alkiyama. Wannan kawai ya isa mu gane girma ko adadi yawa na mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wani mala'ikan cikin mala'iku Allah ya halicce shi a sujada ne, kuma abin da yake yi kenan, ba zai daga sai tashin alkiyama. Dole ka da akwai su, ba ka ce musu maza, ba ka ce musu mata, su bayan Allah ne mukarramu da masu girma masu daraja. Ka yadda akwai su. Ala ra'asihim Jibril alaihi salam, a saman su babba a ciki shine mala'ika Jibril, muta'in thumma amin. Baya ga nan, baya ga ka imani mala'ikun Allah madaukakin sarki wa kutubihi, sannan ka yarda da littattafan Allah madaukakin sarki, da wanda ka gani da Wanda aka baka labari da wanda ba labarin shi ba, ka yadda akwai su, ka yadda kuma Allah da kanshi ya saukar da su. Wanda aka so mu sani an gaya mana, ko an gaya mana a Taura, an gaya mana Injila, an gaya mana Zabura, an gaya mana Alkur'ani mai girma, bal in ce an ba mu Alkur'ani mai girma. Akwai suhufi Ibrahim. Sauran da ba gaya mana ba, mu yadda akwai su, kuma littafan Allah ne, saukakku ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga manzanni da ya zaɓa ya yi su da wannan sako. Wa rusulihi, imani da manzannin Allah madaukakin sarki rukuni na cikin imani. Dole ka yarda dukkan manzanni ga baki ɗayansu, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, babu bambanci, ba a bambanta tsakani ɗaya daga cikinsu, dukkan su ka yadda akwai manzanni ga baki ɗaya da Allah ya aiko su. Ala ra'asihim, a cikin manzanni Allah ya zaɓi guda biyar su zama ulul azmi. Na farkon su Annabi Nuhu alaihi salam, na biyu su Annabi Ibrahim alaihi salam, na ukun su Annabi Musa alaihi salam, na huɗu su Annabi Isa alaihi salam, sai na ƙarshe kuma babban su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin guda biyar din sai Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine jagora, imamul rasuli, imamul mursalin gaba ɗaya. Ka yadda dukkanin manzannin Allah akwai su, Allah ya aiko su, kuma dukkanin abin da suka zo da shi gaskiya ne. Ka yadda kai manzan da aka aiko maka da shi, aka ce ka bi shi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa ma'anar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'badu Allah illa bima shara'a. Ka yadda cewa Muhammadu Rasul ne, ka yi masa biyayya cikin abin da ya ba da umarni. Duk abin da aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka zama sami'tu wa ata'tu. Kamar ne gwagwarsa Safiya bintu Abdul Muttalib, lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, bayan labari ya zo mata tana gida cewa an kashe ɗan uwanta Hamza, Sayyidina Hamza, ta taso da sauri da likafani a hannunta guda biyu, ta doshi inda gawawwaki suke. Daga nesa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi mata, amma babu wanda ya gane wace ce wata ta matan. Manzon Allah sallallahu alaihi yana ishara ga sahabbai, almar'atu, almar'a, almar'a, almar'a. Ishara da ke so a je a dakatar da ita, kada je wurin sahabbai, kada je wurin gawawwaki. Nan da nan ya tashi Az-Zubair bin Al-Awwam, ya ce yi sauri ka ire ta, kar ta kare ta. Ya ce gudu yake tana sauri, gudu yake tana sauri, sai ya zo dab da ita, sai gashi mahaifiyar shi ce, mahaifiyar shi ce Safiya bint Abdul Muttalib. Kawai gana haka sai ya shiga gabanta, ya tare ta, ta an gaje shi ya faɗi, ta daga ba ta ci gaba tafiya. Sai ya ce manzon Allah ya ce, kafanta na sama, ta tsaya cik da kafa ɗaya sama, tana sauraron mene manzon Allah ya ce. Ya ce kar ki je wurin gawakin da ki dawo. Ta juyo da kafa ɗaya, ta yi ɗayan a baya, kar ma ta yi a gaban sa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya muke mu a halin yanzu? Ya muke a halin yanzu? Mun bai da sunna ya zama supermarket a wat. Abin da ke mun daɗi shi zan ɗauka a sunna in yi, abin da ke maka daɗi shi za ka ɗauka a sunna ka yi, wanda ba ra'ayinka ba za ka yi ba, har ma kila ka da bakin sukan wanda ke wani. Ku kalli matsayinta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana matsayin uwa ce, ɗan ƴar uwan mahaifinsa ne, uba guda. Amma ana gaya mata gashi ya ce, ta juyo da kafa ɗaya ta je a baya, kar ma ta lura. Ta ce dama na ji labari ne an kashe ɗan uwana Hamza, shi ne na kawo da kafani, gashi a samu shi, ta juya ta koma gida. Haka ake so ka zamo ta'atuhu fi ma Shi biyayya da ake wa manzon Allah sallama shine biyayya makaho dundun ma dundun ga dan jagora wanda baya ganin komai, yanda ya riƙe dan jagora zama shine idan shi, to haka ake so ka sa manzon Allah zama shine idan ka. Ka gaskata duk abin da ya ba da labari, ka zama kamar wa sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Kafiran Makka sun zo suna izgilanci, ai yau Abubakar shine mai cewa duk abin da Muhammad ya gaskiya ne, to yau Muhammad ya sharota, bari mu je mu ji me zai ce mana. Wai ya ce a cikin dare ɗaya ne ya tashi daga nan ya je Baitul Maqdisa, ya je Baitul Maqdisa kuma ya dawo da cikin dare. Sai ka zaka ce to kai da wata wani da aka ce gaskiya ne, to yanzu yau ya sharota cewa cikin dare ya je Baitul Maqdisa Kudus kuma ya je ya dawo. Ya ce ya faɗa, sai ka ce ya faɗa, ya faɗa, sai ka ce ya faɗa, cewa na yadda, na yadda, tun da ya faɗi na yadda. Da abin da aka ce maka manzon Allah ya ce, ka riƙe shi kawai ka miƙa wuya. Ya daga zaɓen tawaye ka ƙi da ka sauka. Duk wani shi'ar na addini kada soke shi da bakinka. Ba a izgilanci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ba a izgilanci da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo dukkan abin da aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to in ba za ka yi ba gara ka shiru ka ƙin da ka soki abin da manzon Allah ya ce, kamar a take kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu, da nisantar dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani barinsa, wazajara, da abin da ya tsawa, duk abin da aka ce manzon Allah ya tsawa ka nisance shi. Wani bawan Allah ya zo gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga zoben zinari a hannun shi. Ce ɗayan ku yana gaggawan sanya hannunsa a cikin wuta wata makala. Nan da ne ya cire zoben ya jefar a ƙasa, aka ce aka ɗauka ka amfani da shi, kada ya kasa ne. Sai ce manzon Allah ya kyamace shi ɗauka amfani da shi. Annabi ya kyamata in ɗauka, me zai da shi? Annabi ba zinarin na ƙasa. Shi ba shi ba wani zinarin a ƙasa. Annabi ya kyamace shi ɗauka. Sannan wa Allah ya Allah illa bima shara'a. Cikon yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kar ka kuskura ka bauta ma Allah da wani nau'i na ibada in ba da abin da ya shar'anta maka ba. Huzaifa bin Yaman, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa dukkan wani nau'i na bautan Allah, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, fa inna al-awwalina lam yada' lil akhirina maqala, fattaqullaha ya ma'shar al-Qur'an wattabi'u sunnata man kana qablakum. Yace dukkan wani nau'i na bautan Allah, duk wani nau'i na bautan Allah wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su bauta ma Allah da irin wannan nau'in bautan da kake yi ba, ka bauta ma Allah da shi. Duk wani nau'i, duk wani kaifiyar ibada, in dai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bauta ma Allah da shi ba, cika kuyi. Yace domin mutanen farko sahabban nan lam yada lil akhirin maqala, ba su bar wani daman da za a ce akwai wani fage na aiki na bautan Allah a ce su ba su gano shi ba suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce mutanen ƙarke ne za su gano shi zama kuma ibada. Ya ce fattakullah ya ma'ashar alquran, ku ji tsoron Allah ya ku jama'an da aka bibita aka ba ku alqur'ani, wattabi'u sunnata man kana qablakum, ku bi hanya ku kwaikwaye waɗanda suka kwaikwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba dan sakara ba ne, balle a dage sai mishi kishiya. Shi kadai Allah ya zaba, ya kuma aiko shi, ya aiko shi nan ya ba shi dokoki masu yawa An ƙara samun ƙarfin bari a ciki, furfura ya ƙara bayyana mishi. Sai suka ce, ya Rasulullahi, furfura ya maka gaggawan zuwa. Sai ce, ai suratul Hud da ƴan uwanta su suka sa ni furfura. To kun ga liman ya zo ba sauran magana. Insha Allah za mu tsaya nan. Da liman ya zo sai Allah ya kai mu lokaci, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Khairu kalami ma qalla wa dalla. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.